To ku saurara ku ci. A musulunci masallaci babbar magana ce, ba karamar magana ba ce. Idan Allah ya baka ikon gina masallaci, wallahi kar ka bata wa kanka lokaci. Ka san dalili? Wallahi in kai wasa ka mutu, ƴaƴanka ba za su iya gina maka ba. Ƴaƴanka? To ya hana ka gina. Akwai mutumin da ya mutu ya bar dukiya, aka zo za a raba wa yara gado, saboda yawan dukiyar za a ɗau lokaci kamin a tattara ta. Sai aka ce to yara a ɗan fara ba su ɗan rabon gado na wucin gadi, a ɗan tsakura a ɗan raba musu ɗan taɓa kalashi. Menene za a ba su taɓa kalashi? Aka ce duk ɗa namiji a ba shi miliyan 200, mace a bata miliyan 100. Wannan su fara kashewa kamin a tara kuɗin. Bayan an rarraba musu kuɗin, shi wanda yake jagorantar aikin abokin mamacin ne, shi ma mai arziki ne. Sai ce to ga shawara, wannan kuɗin da aka baku miliyan 200 tun da na fara taɓawa ne, to mata maza masu miliyan 200 su kawo miliyan 20 20, mace da za a bata miliyan 100 ta kawo miliyan 10, mu haɗa mu gina katafaren masallaci mu yi wa mahaifinku waƙafi. Kun san me suka ce? In suka ce za su yi shawara. Shawara, to a je a yi shawara. Yanzu an gama shawara, sun fi da sakamakon taro. Kun san sakamakon? Suka ce billahi lazi mu ba za mu iya ba. To shi ma baban yana buƙatar masallaci mai hana shi gina da kanshi. Wannan kan an ce namu ne, saboda haka kammala kasafi kawai a ba mu kayan mu. Yanzu kana da hankali, za ka tsaya kana jira wai sai ka mutu wannan kai maka wani bana addini, ka san me kake yi? In baka da halin da zaka gina kai kadai, idan ka ga ana ginawa ba da taka gudunmuwa. Allah saboda yawan yalwar falalarsa, bulok guda ɗaya zaka ba da, Allah ya ce a baka gida aljanna. Jaka ɗaya zaka bayar, a sanadiyar ta Allah ya ce a baka gida aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna.
Amin.
Ana rama.
Na'am.
Alqur'ani mai girma sai ya faɗa mana cewa duk gidajen da muke gani a duniyar nan gaba ɗayansu, to gida na farko, ɗaki na farko da aka fara ɗorawa akan wannan ƙasar masallaci ne.
Na'am.
A lokacin ba a gina gidan gwamnatin Nijar ba, ba a gina gidan gwamnatin Najeriya ba, ba a gina White House a America ba, ba a gina gidan sarauniyar Ingila ba, ba a ba a ba a ba a ba a. Ana rama karatu yana cikin suratul Al Imran.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Yaya yake?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Ya wanda ya shiga.
ومن دخله كان آمنا.
Aha, aha, aha.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wanda ya ce ba zai je ba.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Ɗaki na farko da aka fara ɗorawa a doron ƙasar nan domin amfanin mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ya ce shine allazi bi Bakkata mubaraka. Shine ɗakin nan mai albarka da yake Bakka. Ina ne Bakka? Bakka ita ce Makka. Me yasa aka kira Makka da Bakka? Li'annaha tabukku a anaqal jababira. Duk yadda kake ji da kanka in ka je Makka sai ka gane kai ba kowa ba ne. Tambayi masu zuwa aikin haji. Idan an daura harami, akwai bambanci tsakanin Alhaji da babba da Alhaji ƙarami?
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin sarki da bafade? Akwai bambanci tsakanin alarama da almajiransa? Kowa yana me? Kowa yana cikin kayan iri ɗaya.
Ana yin aiki iri ɗaya, ana maimaita kalma ɗaya. Zancen diwana ne ba da taso ba. Allah ya ce to wannan ɗakin shine ɗaki na farko da aka fara ɗorawa a doron ƙasa. Darajar masallaci ta farko kenan a duk duniyar da masallaci aka fara ginawa. Me aka fara ginawa? Masallaci shi aka fara ginawa. Malamai suka ce daraja ta biyu, wannan shi yasa Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam sanda ya hijira daga Makka zuwa Madina, abin da ya fara ginawa a Madina shine masallaci. Annabi bai ce a fara gina masa gida ba, gidan da zai zauna da iyalansa. A me za a fara? A fara gina masallaci tukunna. Masallaci a wajen Annabi ya fi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmanci, shi yasa ya ce a fara da masallaci. Dan da manzon Allah ya shigo Madina, sahabbai suka ce ranar Madina haske ta yi, ba su taɓa ganin Madina ta yi haske kamar ranar ba.
Allahu akbar.
Garin haske yake yana sheƙi, kai da ka kalli garin ya canja, wani irin haske garin yake yi, saboda fiyayyen halittar Allah ya shigo garin a wannan lokaci. Suka ce wallahi ran da manzon Allah ya rasu da rana, amma duniya Makka duhu ta yi da rana, amma duhu muke gani a cikin garin Madina. Yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina. Ansar mutanen Madina an fito da farin ciki, aka tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana so ya zama shine mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da gaskiya. Ko ne aka ce annabi zai zo Gombe, ai da ƙarfi na ya kare, wala zai da ƙarfi na ya kare, amma ni zan saukar da shi gidana, wallahi zai da ƙarfi na ya kare. Kowa so yake saukar da annabi Muhammad. Yanzu abubuwa sun yi zafi, kowa mutumin nan guda ɗaya ne kuma kowa ce sai ya saukar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle su. Shi ko ba zai iya cewa gidan wane zan sauka ba, ba zan sauka gidan wane ba. Ah, kace ya manzo Allah mu je gidana, ya ce a ba zan je gidanka ba. Ka shiga uku ko baka shiga uku ba? To ya za a yi? Sahabbai sun kama akalar taguwar manzon Allah, kowa ya riƙe. Yana ya Rasulullah ka zo gidana in saukar da kai. Sai manzon Allah ya kalle su ya ce khallun naqa fa innaha ma'mura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sake wannan taguwa, tana tafiya ne bisa umarnin Ubangiji. In ta zo ƙofar gidan da Allah yake so na sauka, za ta kwanta a ƙofar gidan da kanta. To yanzu rikici ya kare, kowa sai koma ƙofar gidansa ya kasa ya tsare. To sahabbai fa kowa koma ƙofar gida. Yanzu ga taguwa nan tana me? Tana tafowa. Idan mutum ta zo ƙofar gidansa ya fara Allahumma Allahumma, sai ta wuce. Ya ce Allahu akbar, ba ni Allah ya zaba ba. Wanda ke gida na gaba shi kuma sai fara me? Sai fara masha Allah masha Allah. Wai mai sallar dare aka ce an gafarta maka, ya ce dama na san za a yi haka. Taguwan nan bata tsaya ba sai da ta zo ƙofar gidan wani dattijo da ake cewa Abu Ayyub al-Ansari. Tana zuwa ƙofar gidan sai taguwa ta tsaya, ta ɗan tona ƙasa kaɗan da ƙafarta, ta girgiza kai, sai ta kwanta a wurin. Tana kwantawa, wannan dattijo Abu Ayyub al-Ansari da ya danno da gudu, ɗar jakar kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan sirjin raƙumin ya kwashe su ya danna da gudu shi cikin gidan shi. Ansar aka sake tasowa, ya Rasulullah gidana za a je. Manzo Allah ce to ai inda kayan ka suka shiga baka da zabi, dole nan zaka shiga. Abu Ayyub al-Ansari gidansa bene ne, gidan sama. Yace ya Rasulullah, Ni da iyalina a sama muke zaune, a ƙasa nake saukar da baƙi. Amma wannan babban baƙon na faɗa wa matata ta kwashe kayanta mu dawo ƙasa. Ya Rasulullah, kai za ka sauka a gidan sama. Manzo Allah ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Kai da matarka za ku kwanta a sama, ni kuma ina nan ƙasa ya shi. Ya ce ya Rasulullah, in rinka taka rufi alhali kana ƙarƙashin rufi? Ai ba zai yi ba. Ya za a ce na san annabi a ƙarƙashi can, ni kuma in iya kenan har yanzu ina kan rufi sai tinka, kai kana ƙasa, na isa? Ba za a yi haka ba ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce kuma haka za a yi. Abu Ayyub al-Ansari ya matsa ya juya, annabi ya ce haka za a yi, sai fashe da kuka.
Allahu Akbar.
Ya ce wa matar to kuma ga wata jarabawa, wai muna sama annabin Allah yana ƙasa. Ta to ka kwantar da hankalinka tunda annabin da ya ce haka za a yi. Abu Ayyub al-Ansari idan zai je ya ɗauko wani abu jikin bango yake rabawa, wai saboda kada ya taka saitin inda annabi yana saitin a ƙasa, sai ya rinka bi jikin bango. Ana tsananin sanyi, wajen bi jikin bango ya ture tukunyar ruwa, ruwa ya zuba, kuma ya san wurin yana yoyo, ya ce to kuma ta ƙara faruwa, yanzu ke ruwa zai jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mayafinsu da suke rufuwa ba su da wani mayafin sai shi, mayafin ya ɗauko yana tsantsame ruwa da shi, dole za a sha sanyi kuwa. Haka a dafe dafe gari ya waye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a sama masa fili. Aka je ana dubawa, aka ga wani fili, manzo Allah ya ce wannan wurin ya dace, ina so zan sayi filin in gina masallaci. A nemo masu filin. Aka je aka samu wasu marayu ne. Manzo Allah ya ce ku sayar min da filin ku in gina masallaci. Suka ce ya Rasulullah, ɗauki filin mun baka shi kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba kyauta nake so ba, saya nake so ne. Sai da aka yi ciniki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya, sannan aka fara ginin masallaci. Annabi da kansa yake ɗauko kwangiri a zuba masa kwaɓaɓɓen ƙasa ya kawo ana ginin masallaci. Annabi da kansa yake ɗauko bulo tubali a kafaɗarsa ya kawo ana ginin masallaci tare da sahabbai. Annabi bai koma gefe ba, da ƙarfinsa bayan ya sa dukiyarsa kuma da ƙarfinsa ya shiga ana aikin masallaci. Ashe masallaci ba wasa ba ne. Allah ka ba mu iko gina masallatai.
Amin.
Darajar masallaci na uku, duk gidan da ka gani akwai mai shi.
Ƙwarai.
Ko?
Ƙwarai.
Wannan ce gidan mai anguwa ne, wannan gidan mayor, wannan gidan prefe, nan gidan superfe, nan gidan gwamna, ko nan gidan shugaban ƙasa, nan gidan deputy, nan gidan waye, nan gidan Alarama Nasiru Gwandu, nan gidan Sheikh Shu'aibu, ko nan in ji kai kauce da Allah, nan gidana ne.
Yana.
To shi masallaci ba gidan kowa ba ne, na Allah ne.
Na'am.
Duk duniya babu wani gini da Allah ya ce wannan nashi ne sai masallaci. Duk duniya. Shi yasa idan yau ka gina masallaci, ka kashe jaka miliyan ka gina, na'am, sai Allah ya maka rasuwa, ko jaka miliyan 100 ka kashe, idan aka zo rabon gado za a raba har da masallaci? Ba za a raba ba. Me yasa ba za a raba ba? Shi saboda kai ma da ka gina ba naka ba ne. Na wane ne? Na Allah. Me yasa muka ce na Allah ne? Allah ne ya ce nashi ne. Allah ya ba suratul jinni, Allah ya ce wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillah. Masallatai na Allah ne, inji Allah. Duk inda kaga masallaci na waye?
Na Allah.
Na Allah ne. Kenan wannan masallacin da aka gina na waye?
Na Allah.
Na Allah ne.
Akwai wanda zai zo sallah ce me yasa ka zo? Akwai wanda zai zo sallah ce kai dakata, kana da rijista kitabu sunna? In ka ce to nan masallacin mu ne, ba za ka yi sallah a masallacin nan ba. Za a yi haka? Duk wanda ya zo masallacin waye? Masallacin Allah ne. Kenan idan kana faɗa da masallaci, kana rigima za a gina masallaci, da wa kake rikici? Kana billahi da baka yadda ba. Ba gane ba. Akwai wanda ya zo ana rikici kamar duniya za ta tashi, ba za a gina masallacin nan ba, nan da ba wanda ya isa, ba zan yiwu ba. Sai wani ja masa aya ya ce a'a, masallaci fa ɗakin Allah ne. Allah ne ya ce wa annal masajida lillahi. Ya ce ƙarya kuke, wannan kan na ƴan izala ne. Wanda ya san masallaci bai san me ake cewa masallaci. Allah ya ce wa annal masajida lillah, masallatai na waye? Na Allah ne. Shi yasa Allah ce fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku kuskura ku kira wani tare da Allah a cikin masallaci. Me ake nufi da kar ku kuskura ku kira wani tare da Allah a cikin masallaci? Kada ku kuskura ku bauta wa wani tare da wa? Tare da Allah a cikin masallaci. Kenan masallaci me ake a ciki? Bautar Allah ake yi. Ana so a yi sallah, ana so a yi karatun Qur'ani, ana so a yi zikiri a cikin masallaci, azkar na sunna, ana so a rinka yin wa'azi da karantarwa a cikin masallaci, ana so a zauna masallaci a tattauna matsalolin al'umma, a ga wace hanya za a samu a warware su. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallaci nan ne wurin sallah, masallaci nan ne kotu, masallaci nan ne makaranta, masallaci nan ne university, masallaci nan ne wurin sulhu, masallaci nan ne wurin zikiri, masallaci nan ne, nan ne, nan ne, nan ne, nan ne, nan ne. Saboda masallaci ɗakin Allah ne. Allah mun gode maka. Darajar masallaci na huɗu, Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir ga waɗanda suka gina masallaci. Mutanen Asuje, ku saurara ku ji albishir ɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanda bai magana son zuciya, duk abin da ka ji ya faɗa wahayi ake mashi, bakin da baya ƙarya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Usman dan Affan. Usman dan Affan. Ɗazu na gama faɗa mana falolin irin nasu cikin addinin musulunci. Allah ya saka wa Ustaz Jamil da alkhairi.
Amin.
Usman dan Affan shi ya rawaito hadisi. Mai Usman dan Affan ya faɗa, wanda aka karɓo hadisin daga wurin shi, ya ce da kunne na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi wata magana. Wace magana ce wannan? Manzo Allah ya ce man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci ba dan ya raba kan al'umma ba, ba domin neman gwaninta a ce ba kamar shi ba, ba don riya ba, ya gina don Allah. Ran da zai gama ginin masallacin, a ranar Allah ya gama gina masa gida aljanna. Banallahu lahu baitan fil janna. Allah ya gina masa, ba zai gina ba, ya gina masa gida a cikin aljanna. In Allah ya yarda, bayan Allah da suka gina wannan masallaci da wanda ya ba da gudunmuwa, in Allah ya yarda, dukkan su Allah ya gina musu gida a aljanna. Ya Allah, ba su kadai ba, har da mu da muka gani muka ce masallaci yayi kyau, Allah hada hadda mu. Ya Allah hada hadda mu ya Ubangiji. Ƙa'ida ce dama ta Allah. Masallaci ɗakin Allah ne, ke ka gina wa Allah ɗaki, ka gina masallaci.
Shi yasa kai ma sai gina maka me? Sai gina maka gida a aljanna. Dama shi Allah ƙa'idarsa shine aljaza'u min jinsil amal. Irin aikin da kai wa Allah irin sa Allah zai maka. In kana karanta Qur'ani abin da zaka gani kenan. Allah ya ce in kun taimake shi ya taimake ku. In tansurullah.
In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
In kun cika masa alƙawari ya cika muku. Wa'ufu.
Wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun.
In kun ambace shi ya ambace ku. Fazkuruni.
Fazkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun.
In kun masa makirci ya maida muku. Wa yamkuruna.
Wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Wallahu khairul makirin.
Idan kun masa kaidi ya muku kaidi. Innahum yakiduna.
Innahum yakiduna kaida. Wa akidu kaida.
Kai su ta kabaro.
Famahilil kafirina amhilhum ruwaida.
In ka manta da Allah shi ma ya manta da kai. Nasullaha.
Nasullaha fa nasiyahum.
Saboda haka
innal munafiqina humul fasiqun.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashe duk abin da kake so Allah ya maka to kai ma yi wa Allah wannan. In ka masa kirki ka game ka ga kirki. In kai tsiya ka game ka ce ni na rasa yadda aka yi, duk inda na sa hannu abin ya wargaje, nan ma ya barkace ni. A kai ma haka ka barkace wa Allah, shi yasa ya barkace ma lissafi. Kar ka zargi kowa. Allah abin da ka mashi zai maka. Shi yasa ya ce wanda ya gina masa masallaci zai gina masa mai? Zai gina masa gida a aljanna. Allah ka gafarta mana. Alaramma ba shi za a gane darajar masallaci ba. Babu wasu ɗakuna da Allah ya ce a girmama su, a ɗaga darajar su, a mutunta su kamar masallaci. Fi buyutin azina Allahu an turfa.
Fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu.
Sannan
yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wa la yasali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah.
Yayi dan gari.
Wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'izz zakat.
Saboda me?
Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar.
Me Allah zai musu alarama?
Yajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi.
Yayi.
Wallahu yarzuqu man yasha'u
ghairi hisab. Allah ya ce fi buyuti, a cikin wasu ɗakuna in ji Allah. Wasu ɗakuna ne wayannan su ne masallatai. Allah ya ce azinallahu an turfa. Allah ya ba da izini waɗannan ɗakuna a ɗaukaka su, a girmama waɗannan ɗakuna. Ke da masallaci girmama shi ake. Girmama masallaci ake. Shi yasa ko tafarnuwa ka ci kana wari kar ka je masallaci. Ka busa taba sigari kana warin taba sigari kar ka shigo mana masallaci, in ji Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yace fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza bihi banu adam. Wannan warin naka na tafarnuwa ko warin sigari ko warin dauda ko warin me kake yi, idan ka shigo da shi masallaci mala'iku suna cutuwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ka je wani mala'ika ya tsine maka albarka. Ka je masallaci maimakon ka samu lada ka samu bala'i. Wani bunsuru ya je barbara ƙarshe shi ya dawo da ciki. Ba da wannan ba. Ba a kaki a tofar a masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi kaki ya tofar a masallaci. Manzon Allah ya fada Yasa aka goge, aka kawo za'afaran aka saka. Ba a kaki a tofar a masallaci. Ba a da wannan ba. Balle a je a cika masallaci da kurtu. Masallaci su ake aje na ƙanshi. Ahlus sunna, Allah ya saka muku da alkhairi. Ahlus sunna ne za su gina masallaci, kaga masallacin kwas kwas, kwas kwas, tas tas. Ka tafi ka dawo bayan shekara 2, kaga masallacin yadda ka gan shi ran da ka zo shekara 2 da suka wuce, yanzu ma masallacin ka gan shi kwas kwas, tas tas, saboda kullum ana lura da shi. A wani masallaci nan da aka buɗe baka sha'awa, je ka dawo bayan wata 6 ba shekara 2 ba, ka ga ikon Allah. In kai wasa ba za ka yi sallah a masallacin ba. Masallaci ana so a ɗaukaka shi, a girmama shi, a darajanta shi, a mutunta masallaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi a masallaci, yana karantarwa. Kawai wani balarabin kawai fitsari ya dame shi cikin masallacin fa, ya samu wata kwana hakan nan, kawai ya cire wandonsa, sai ya ka hango shi yana cire fitsari. Ba waje ba, ba cikin masallaci. Kai ƙauyenci bai yi ba. Ai kuwa sahabbai da aka danno kai shi, mai tsawa na tsawa, mai fada na fada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango. Bar ku ji kwarewa irin ta karantarwa. Annabi yana hangen me ke faruwa. Annabi ya ce la tuzrimuhu, la tuzrimuhu, kada ku yanke masa fitsarinsa, kada ku yanke masa fitsarinsa. Shi annabi ba damuwarsa za a bata masallaci ba. Menene damuwarsa? Kar a yanke wa balarabin nan fitsari. Me yasa? Bata masallaci ka riga an fara fitsari, masallaci ya baci ko bai baci ba? Sai wani jikwa kare ya zubar da tsamiyar kura, wanda ka riga an gama. To kuma idan aka yanke masa fitsarin bai gama ba, rabi ya koma, zai zame masa ciwo. Kenan an bata biyu ba a gyara ɗaya ba. Tun da dai masallaci ya ɓaci, sai a rungumi kaddara, sai a yi kaka, sai a samu a ga cewa an ceci lafiyarsa. Sahabbai da yake sun saba da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya tsaya. Balarabe dai ya karasa fitsarinsa, ya dawo ya zauna. Manzon Allah ce masallaci ne wuri mai tsafta, ba a fitsari a nan, wuri ibada ne da ambatan Allah. Inda nan muke fitsari ya bara mu iya sallar a cikin masallacin mu. Kada ka sake. Ya ce na gode ya Rasulullah, ba zan ƙara ba, ban sani ba ne. To yanzu balarabe ya fito zai tafi, ya hau kan raƙuminsa, sai daga hannu ya wata addu'a da ƙarfi, amma zai hau kan raƙuminsa tukunna. Ku san me ce? Ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ya ce ya Allah, ka ji ƙaina ni da Muhammadu mu biyu kawai, banda mu ya Allah kar ka ji kan kowa, kowa sai da zai yi. So ya riga ya hau kan raƙuminsa, ya san dai kafin a kama shi aiki. Manzo Allah ya kalle shi ya murmushi, ya ce laqad hajjarta wasi'a. Rahamar Allah nan mai yalwa da ta yalwace sammai da ƙasa, ka ce daga ni sai mu biyu kadai, ai ka takaita abin da yake da yalwa, ka dan fada damar. Me yasa ya ce Allah ya gaza da Muhammadu su biyu? Saboda manzon Allah ya cece shi. Kenan masallaci wuri ne mai daraja. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce akwai waɗanda suke yin wannan, suna yin tasbihi a masallaci safiya da maraice. Su wane ne wannan?
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله.
Allah ya ce wasu mazaje ne waɗanda tijaratu, kasuwanci, saye da sayarwa, business, la tulhihim, bai shagaltar da su, bai'un, ciniki, la tulhihim, bai shagaltar da su, an zikirlahi, daga ambaton Allah. Duk abin da suke yi, da an ce hayya ala sala, hayya ala fala, sun daina, sun tafi na Sun tafi masallaci. Duk abin da suke yi, ana kiran sallah sun dakatar da shi. Bayan Allah na ƙwarai kenan. Wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka. Yakhafuna yawman, suna jin tsoron wani yini, ta taqallabu fihi alqulub wal absar, wanda zukata da idanuwa suke wawalƙitawa a wannan rana saboda bala'in rana. Wace rana ce wannan? Rana tashin alƙiyama. Ya ku mutanen Asuji, ku cusa irin wannan tarbiyya cikin zukatan 'ya'yanku. Yanzu in ba tarbiyya ba, yara suna Abijan suna kasuwanci, amma ana gina masallaci su ma su kawo dukiyarsu, su ce da dukiyarsu a ciki. Idan ba tarbiyyar addini wannan zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ku tsaya ku sa wa 'ya'yanku tarbiyyar addini. Kar ku nuna wa 'ya'yanku gata ba addini, musiba ne, bala'i ne. Yaro baka koya masa addini ba, kai kuma kana Dakar ko kana Libreville a can ƙasar Gabon, ko kana Abidjan a Cote d'Ivoire, ko kana Cotonou a Benin, ko Lome a Togo, ko Accra a Ghana, kana samun kuɗi. Yaro ko yana na Asuji, bai san ba, bai san bihin ba, ko ya mishi addini ba. Amma duk ƙarshen wata sai ka turo masa jaka 500, ka turo mai jaka 300. Shi kuma ba abin da ya dame shi, ya sai moto mai tsada, ya sai wando mai tsada, ya shiga Bazoum, ya fara fesa turare mai tsada. Daga nan abokai sai su fara koya masa neman mata. Kamin ga an kare yaron ya zama criminal a cikin al'umma, ya ɓata 'yar waccan, ya gurɓata tarbiyyar 'yar waccan. Wallahi wannan ya zama ƙwallon shege sosai, har matan mutane zai rinka rushewa. In ya lallaba ya samu wata talauci ya dame ta, kuma mijin yana can yau wata 6 bai dawo ba, sai to ai sakacin ki ne, inda kin ba da haɗin kai, kin gani nan a shirye nake in lura da ke dukkan bukatun ki, babu matsala da ita ba addini ta sani ba. Gari ya lalace ko bai lalace ba? Kai uba da kake ango wutar, kake aiko kuɗin, kai kanka wutar ka ta musamman ce a lahira kafin a iso tashi. Duk wanda ya zina da matar aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi lissafin azabar da za a yi wa al'ummar manzon Allah gaba ɗaya, da mazinatan, da 'yan giyan, da 'yan ƙwayan, da 'yan kidnappers, da masu sace mutane, da ta 'yan Boko Haram, da ta 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, da ta 'yan banza, da duk sai an lissafa. Allah ya ce shi kadai a masa rabi, saboda ya zina da matar aure. Kai matashi ka samu kuɗin banza, ka daina mijinta hankali, ya zo shi kai dana rabu da shi, mun riga mun gama da shi, shi abin da bai sani ba bayan baya nan. To Allah yana nan, ko Allah ma baya nan? Allah yana nan. Yaro bai san addini ba, ya lalace. Kaga yaro ya gyara ɗaki, ai wai me yake faruwa? Tarko ne na bata yayan mutane, tarko ne, tarko ne. Ga duniya yanzu ta lalace. Wallahi yarinya inda za ta je ɗakin saurayi, to sai dai Allah ya cece ta, amma an gama. Kika kuskura kafar ki ta shiga ɗakin saurayi, ke da shi an gama. In baki san halin da ake ciki ba, dama kake da shegen kwaɗayin tsiya, sai ka ce mayya. An kawo miki gasassar kaza da juicy, baki san me barbaɗa a ciki ba. Akwai wacce bacci zai kwashe tare a gama abin da ake ba, ita ba ta sani ba. Wallahi akwai wacce sai dai ta ganta da ciki, ba ta san sanda aka bata ciki ba. Wata irin musiba ne wannan, wani irin bala'i ne wannan. Dole yara a koya musu addini, a koya musu tarbiyya, su san wane ne Allah. Allah ka gafarta mana.
Allah ka shirya mana da 'ya'yanmu.
Amin.
Allah ka gyara mana 'ya'yanmu. Allah ya ce irin waɗannan mutane Allah zai cika musu ladarsu, waɗanda suka bi Allah suke ambatan Allah a masallaci, bayan wannan zai ƙara musu daga falalarsu, domin Allah yana azarta wanda ya ga dama azartawa ba tare da hisabi ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To ku saurara ku ji. Gina masallaci da raya masallaci alama ce da take nuna kai mai imani ne, in ji Allah.
Na'am.
Alama ce da ke nuna kai mai imani ne. Ana rama a suratul Tauba Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallah.
Na'am. إنما
يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Kai ku ce Allahu akbar. Ku saurara ku ji shaida daga Allah. Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallah. Abun sani kawai masu raye masallatan Allah, wanda kaga ya gina masallaci, wanda kaga ya kai shimfiɗa masallaci, wanda kaga ƙwallon tarki na masallaci ya mutu ya siyo sabo ya saka, wanda kaga shi da tsintsiya yana share masallaci, wanda kaga sallar jam'i ba ta wuce shi a masallaci, wanda kaga dai a zaune a masallaci yana karatun Qur'ani, wanda kaga yana zikirin safe a masallaci, wanda kaga yana zikirin maraice a masallaci, ba mai yin wannan inji Allah sai man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir, sannan ya imani da ranar tashin alkiyama. Zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wata tsohuwa, ita aikin ta sharan masallaci. Tsohuwa ce, kullum sharan masallaci ne aikin ta. Kun san me ya faru? Ran nan sai Allah ya wa tsohuwar nan mutuwa da daddare. Sahabbai suka je aka kimtsa ta, aka gyara ta, aka sa mata likafani, aka kai ta, aka mata sallah, aka kai ta makabarta. A cikin dare aka binne ta. Washe gari manzo Allah yana dudduba bai ga tsohuwar nan ba. Ya ce wai na labarin tsohuwar nan ne ban ganta ba yau. Aka ce ya Rasulullah, Allah ya mata rasuwa jiya da daddare. To ya aka yi? Suka ce ai an kimtsa ta je da daddaren an yi jana'izar ta. Manzo Allah ce to ya ba ku gaya mun ba? Aka ce ya Rasulullah, kai ne kana ɗawainiyar al'umma, dare ya yi kashi wajen iyali, saboda wannan tsohuwar ya Rasulullah ba ta doka. Wato kamar dai tsohuwar ba wata babban mata ba ce a wajensu, kamar tsohuwar ba ta kai saboda ita ce an kwankwasa wa annabi cikin dare an tado shi domin sallar jana'izar ba. Kun san me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Yace ban gane ba. Tsohuwar da ke share masallacin za ku ce ba za a tada ni daga da daddare saboda jana'izar ta ba? Tsohuwa mai share masallaci, wannan tsohuwa mai daraja mai girma a wajen Allah wacce take share masallaci. Ashe mai share masallaci babban mutum ne a wajen Allah. Manzon Allah ce ko kun mata sallar jana'iza ku kai ni kabarin ta, ni ma sai na mata.
Allahu akbar.
Sai da aka ɗauki manzon Allah aka kai shi a kabarin. Wata ruwayar manzon Allah ya mata sallar jana'iza tana cikin kabarin. Wata ruwayar manzon Allah ya mata addu'a, domin sallar jana'iza dama addu'a ce. Annabi ya daga hannu ya mata addu'a, ya roƙa mata gafara, ya roƙa mata rahama. Kai albarkar addu'ar manzon Allah da ya zuba wannan tsohuwa, duk gawar mai imani da ke cikin makabartar Allah ya ce na gafarta musu gaba ɗaya. Albarkacin kaza.
Kadangare.
A wani lokaci kadangaru ne ma ba kadangare ba. Allahu akbar. Tsohuwa mai share masallaci ta samu wannan daraja. Tsohuwar da ke share masallaci. Ya ku bayan Allah, ku raya masallaci. Raya masallaci, ku kyautata sallah a ciki, ku yi jam'i a ciki. Tun daga kiran sallah a samu ladani da iya kiran sallah. Matsalar da muka samu ƙasar Hausa, sai mutum ya gama yawo a Lagos, ya gama waye, duniya ta kare mishi, kawai sai zo wasu ya makale ya zama ladan. Bai ba inda ya taba zuwa ya koyi kiran sallah. Ƙarya nake.
Ya zo ya ta shirme, kuma liman ba zai gyara mashi ba. Allahu akbar. Wannan bar da ka ja, wannan maddar wace madda ce wannan? Me sunanta? Mun san madda iri iri, ita wannan ya sunanta? Akwai maddul ɗabi'i, akwai maddul asli, akwai maddul iwam, akwai maddul tamkin, akwai maddul farak, akwai maddul ja'izul muttasil, akwai ja'izul munfasil, akwai maddul wajibul muttasil, akwai maddul lazimul musaqqalul kalami, akwai maddul lazimul musaqqalul harafi, akwai maddul lazimul mukaffafil kalami, akwai maddul lazimul mukaffafil. Wace irin madda ce wannan? Ina aka samu ta? Ka ji malam ladai yana kiran sallah, inda abinci ne ka ci wannan abincin, wallahi sai ka sha ta tara sakilin. Akwai wani ladan a jihar Katsina a Najeriya, ana ramma kai ka san shi, in ya zo na kiran sallah, a shahadu anna Muhammadan da Rasulullah. Wani ladanin ba nan zai baka haushi ba sai ya zo hayya alal fala, hayya alal fala. Yawanci ana faɗa daidai, hayya alal sala, to ba nan zai baka haushi ba sai an zo hayya alal fala, hayya alal, ina fala din take wace ne ta? Hayya alal. Idan ka je wajen daura, ladanai da Hausa suke kira sallah, ba da Larabci ba, da Hausa. Kai ladan yana hayya alal fala, hayya alal fala. Ladanai a koya musu kiran sallah. Limami a samu wanda zai karanta Fatiha da kyau, ya karatun Qur'ani da kyau, zai iya cika ruku'u, zai iya cika sujada. Wani limamin fa yana yin kabbar harama yadda ka san shedan ya jona masa standby da janareto. Yadda za a yi sallah ta sunna, a rinka hada sahu, shine alamun masallacin Ahlus sunna. Sahu ya hadu. A bayan an zo sahu, kowa baje babbar rigarsa haka, an babbaje, an babbaje, yayi haka, nan bai taba kowa ba, nan bai taba kowa ba. A ce to an gama, ba abin da aka gama. A ce ladan bismillah, shi ko ladan sai fara wani haka, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana wani nan gani sai ka ce wata tattabara, astaghfirullah. Da Allah, idan za a yi iqama da astaghfirullah ake farawa? Da me ake farawa? Allahu to ina ka samu wannan astaghfirullah? Ina ake astaghfirullah an gama a sallah? Sai an gama ake yi. In an gama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah yana yin sallama sai istighfari guda uku: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu minka. Yadda manzon Allah yake yi kenan. To amma kai can wajen iqama inda annabi bai yi ba, astaghfirullah, astaghfirullah. Nan kuma inda annabi yake yi, matsiyaci ba zai yi ba. Bi isa lizalimi na badala. Allah ya muku albarka.
Amin.
Na so in faɗi falalar masallaci guda 10, amma na yi sa mai gabatarwa ya bani har na faɗi guda shida. Sauran guda huɗu nan da Allah ya haɗa mu a wani wuri na yi bayani a kansu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai mutane
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu mis.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,